Koyaushe ma, kowane lokaci akwai yanayin yadda yake zuwa kuma da yanayin labaransa. Zan iya cewa labaran yanzu ma da ake cikin wannan zamanin, lokutan da akwai labaru da waɗanda abubuwa ne zamani bai zo da su ba, kuma matasa da yawa ko kuma mutanen da suke wannan lokaci suna jin daɗin yanayin yadda abubuwa suke wanzuwa. Akwai kuma irin labaran da su a lokacin ya faru za su yi ta mamaki su ce ya aka yi kaza zai faru ko makamancin haka, irin abubuwan da suke faruwa yanzu. So ina ganin akwai labaru masu rikitarwa, a caza kai da suke wanzuwa yanzu, al'amuran da suke faruwa wanda ake ɗauka ake fina-finai, saɓanin na da waɗanda suka fi da. Ina ganin labarai yanzu wanda suke na yanzu, waɗanda suke tare da ƙirƙira da almara da samar da abu irin na kimiyya da fasaha da sauransu, sun fi na da waɗanda ake gudanarwa, wanda kawai zaka ga labari ne ko bisa tatsuniya ko kuma wani abin al'ada ko wani abu dai makamancin haka.
To yanzu a matsayinka na mai ɗaukan nauyin fim, wani fim ne na farko wanda za a ce shi ne wanda kai ne ka yi producing ɗin wannan fim?
Akwai wani fim yayi dai magani wanda marigayi Rabilu Musa Ibro ya suka fito da shi da ɗan Dugaji a 'yan sanda. Shine fim ɗin da zan iya cewa wanda na fara shiryawa, wani fim ne na barkwanci. Daga baya kuma sai ragowar irin su Dr. Gulam, su da Babu, su Al-Mustapha, su shi Ukuba ɗin da dai sauran fina-finai da dai suka biyo baya makamancin haka.
To kuma banda wannan, a matsayinka kuma na jarumi, wani fim ne ka fito farko, ba kawai wanda za a ce maybe ka ɗan fito supporting character ba, a kai ne jarumin wannan fim?
Al-Mustapha ne ina ganin fim na farko da na fito sosai na taka rawa a ciki, wanda shi ma na fito dan wani mai hali ne, amma mahaifiyarsa ba ta nan, ya haɗu da irin zama mara daɗi tsakani da matar uba, wanda da ƙarshe har rayuwar ta yi masa rashin daɗi, har kuma haƙƙo ko kuma haƙƙi na irin zaluntar da ake masa ya zo kuma ya kama ita abokiyar zama mahaifiyar tasa.